الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri a wannan feji mai albarka, Mu'assasatu Anwari Tariqati Tijjaniyyati wal Faidatil Ibrahimiyya. Wannan shiri yana zuwa mana ne daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya ta ƙarƙashin wannan mu'assasa. A yau Allah da ƙaddarawarsa mun ɗauko wa ‘yan uwa wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Wannan maudu'i kuwa mun ba shi suna da Albunudu Saba'a fi asbabi ziyadatin rizqi. Wannan maudu'i wato za mu tattauna ne yau akan wasu criterion, wasu matakai ƙwaya bakwai wanda suka fito daga bakin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na yanda mutum zai samu ƙarin arziki a cikin rayuwarsa. Matakai, hanyoyi, ababen da idan mutum musulmi ya aikata su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai samu ƙarin arziki a cikin rayuwarsa a duk halin da ya samu kansa. Kuma ko da ɗaya daga cikin waɗannan makamat, matakai, mutum ya zamo ya ɗabbaƙa su albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ɗabbaƙa shi bidikka, ka yi shi da niyya mai kyau, to insha Allahu ta'ala kana da albishir daga bakin da baya ƙarya, allazi la yantiqu anil hawa as-sadiqul masduq. Insha Allahu ta'ala zaka samu arziki daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Mataki na farko a cikin waɗannan matakai da suke kawo wa mutum ƙarin arziki, in baka da shi ka samu, in kuma ma kana da shi ya zamo Allah ya ƙara maka, shine yawan karatun Alƙur'ani, ƙira'atul Qur'an, karatun Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi yana cewa albaitul lazi yuqra'u fihi alqur'anu yakthuru khairuhu wa yuwassa'u ala ahlihi wa tahduruhu almala'ika wa tahjuruhu ash-shayatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kaga duk gidan da ake karanta Alqur'ani a cikin sa, to alkhairin yana yawaita a cikin wannan gida ɗin, kuma ana yalwatawa ahalin wannan gidan, ya zamo Allah ya wassa'a musu al'amarinsu. Sa'annan kuma mala'iku suna yawan halattar wannan gida saboda albarkan Alƙur'ani da ake karantawa. Sa'annan wa tahjuruhu shayatin, duk wasu shaidanu, shayaɗinul insi wa shayaɗinul jinni, saboda albarkacin karatun Alƙur'ani za su rinka ƙauracewa wannan gida, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce wa innal baita allazi la yuqra'u fihi alqur'anu yadhiqu ala ahlihi wa yaqillu khairuhu wa tahjuruhu almala'ikatu wa tahduruhu shayatin. Kaga kishiyar wancan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk gidan da ba a yawan karanta Alqur'ani a cikin sa, to gidan yakan zamo mai kunci, komai faɗinsa, ko gidanka ya kai anguwa guda, matuƙar ba a karanta Alƙur'ani a cikinsa, to sai ya zamo mai ƙunci a gare ka da kai da ahalinka da kuke cikin gidan. Kuma mala'iku za su ƙaurace wa gidan, kuma alkhairin da za a rinka samu a cikin gidan zai zamo kaɗan, sa'annan kuma shaiɗanu za su rinka yawan zuwa gidan. Manzo Allah ya ce maka ka rinka karanta Alƙur'ani, wataƙila mutum ya yi mamaki, ga an ce maganan talauci, amma kuma an ce mutum yana neman arziki, amma kuma an ce ya rinka karanta Alƙur'ani. To, saƙon shine lokacin da kake karanta Alƙur'anin nan, kana ƙara samun kusanci da yi wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya. Ka samu kusanci da Allah, sa'annan kuma kana yi wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya. To, sakamakon biyayyar da ka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki, shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yi maka sakayya ne da ainihin yalwatawa wajen arziki, gwargwadon irin biyayyarka da nutsuwarka a cikin Alƙur'ani da abin da kake hanga a cikin Alƙur'ani ɗin.
Hadisi ya zo daga gurin Sayyidina Anas radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa innal qur'ana ghinan la faqra ba'dahu. Shi alqur'ani wata wadata ce da talauci baya biyo bayansa. Innal qur'ana ghinan la faqra ba'dahu. Shi alqur'ani wadata ce da talauci baya biyo bayansa. Wa ghinan wala ghinan dunahu. Kuma babu wata wadata da ta kai mutum ya zamo yana riƙo da alƙur'ani, yana yawan karanta shi. Wannan yana ƙara nuna maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaitar da kai da riƙe karatun alƙur'ani zai ƙara maka kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kusancinka da Allah zai nuna kai mai biyayya ne, biyayyarka ga Allah za ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata maka cikin arzikinka matuƙar ka riƙe alƙur'anin da wannan niyya ɗin. Sa'annan Imamul Ghazali ya rawaito wata kisa, ya hakaito wata kisa cewa wani mutum a lokacin khalifancin Sayyidina Umar yana yawan zuwa ya zauna a ƙofar gidan Sayyidina Umar kowane lokaci. Kullum Sayyidina Umar ya fito sai zo ya same shi a ƙofar gida. Kullum ya fito sai ya same shi a ƙofar gida. Sayyidina Umar ya ce da shi wata rana, ya kai wannan bawan Allah, shin ka yi hijira ne zuwa ga Allah da manzansa ko ka yi hijira zuwa wajen Umar ne? Kamar yadda muka sani hadisin hijira, fa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sayyidina Umar sai yayi wa wannan bawan Allah tambaya, ya ce shin wai kai kayi hijira ne kam zuwa wajen Allah da manzansa ko kayi hijira ne zuwa wajen Umar? Tunda kullun kana ƙofar gidana, wataƙila in na baka yau gobe zaka dawo, in na baka yau gobe zaka dawo. Wannan yana gwada maka cewa a matsayinka na ɗan adam, duk lokacin da buƙatu suka dame ka, damuwa ta dame ka, kada ka dogara da wani ɗan adam. Allah yana iya sa ɗan adam ya zama maka sababi, sanadi ne shi, amma ka nema a wajen Allah. Shi yasa ma wani mawaƙi yake cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yus'alu yaghdabu. Mawaƙin yake cewa kada ka yadda ka nemi biyan buƙata a wajen ɗan adam, ka roƙi Allah waɗanda ƙofofinsa babu mai toshe su, domin shi Allah yana yin fushi yayin da ka daina roƙon shi. Shi kuma ɗan adam in ka roƙe shi yau gobe ka roƙe shi sai ya zamo yana fushi da kai. Wa tarabna adama hina yus'alu yaghdabu. Ka duba dai girma irin na Sayyidina Umar a cikin sahabbai da tsayawan shi akan gaskiya da son bayin Allah, amma ka ga har ya kai matakin da ya ce da wannan bawan Allah, ni kan guri na kai hijira ko wajen Allah da manzansa? Wannan bawan Allah bai amsa ba, sai Sayyidina Umar ya ce da shi, to abin da za ka yi, ta'allamil qur'ana yughnika an babi Umar, ko kuma iqra alqur'ana yughnika an babi Umar. Yace ka je ka karanta alqur'ani, idan ka karanta alqur'ani zai wadatar da kai, ba sai ma ka zo ƙofar gidan Umar ba. Yace to shikenan. Mutumin nan sai ya tashi sai tafi kawai, ya tafi neman karatun alqur'ani. Tunda ya tafi bai sake dawowa ƙofar gidan Sayyidina Umar ba. Me zai faru? Wata rana kawai Sayyidina Umar yana tafiya cikin garin Madina, sai ya haɗu da wannan bawan Allah a masallaci. Sai yake cewa da shi, to yaya kake ciki yanzu wane? Kwana biyu bana ganin ka gaba ɗaya, ka san ɗan adam. Sai yake ce masa, qara'atul qur'ana fa aghnani an umara. Yace ai na karanta alqur'ani ne, da na karanta alqur'ani sai ya sa ni na ji na wadatu da Sayyidina Umar, na wadatu da Umar, ba sai na zo wajen Umar ba. Sai ya ce da shi, fama wajatta fihi, to menene ka samu a cikin alqur'ani ɗin nan wanda da ka karanta shi yasa ka gane cewa baka da buƙatar sai ka zo wajen Umar? Yace abin da na gani shine Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis sama'i rizqukum, ai arzikinku da duk kuke da shi a doron ƙasa, duk wanda Allah ya kaddara, duk abin da Allah ya kaddara maka na arziki, wa fis sama'i, yana sama. Bawan Allah, daga cikin sama ne arzikinka yake zuwa, ba daga wajen wani ba. Wa ma tu'aduna, haka nan ma duk wani abin da aka yi maka alkawarin zaka same shi, Allah ya riga da ya kaddara, mala'ika ya rubuta rizquhu wa sharruhu, rizquhu wa ma shakala zalika. Duk abin da mutum zai samu da arzikinsa da aikinsa da mutuwansa da ajalinsa, duka mala'ika ya rubuta. To Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum, arzikinku yana nan a sama ne, wa ma tu'aduna, daga wajen Allah kenan yake zuwa, wa ma tu'aduna, kuma abin da duk ake muku alkawari daga wajen Allah ne. Sayyidina Umar yayi kuka, ya kuma yi wa Allah godiya da ya sa Ya ma wani ya shiryu, wani ya gane gaskiya, wato daga abin da ya faɗa daga gurinsa. Wannan shi ne wato mataki na farko wajen samun arziki daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na biyu daga cikin matakai wanda idan ka bi su za ka samu arziki wajen Allah Maɗaukakin Sarki daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Abu na biyu shine yi wa manzo Allah salati. Daga cikin asbabu ziyadatin rizqi, ababen da suke ƙaro wa mutum ƙaruwan arziki a duk inda ya samu kanshi, a duk halin da ya samu kanshi, wanda in har ka yi riko da shi insha Allahu ta'ala ka nema wa kanka hanyar samun arziki, shine mutum ya zamo yana riko da wato ainihin yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Akwai hadisi da aka rawaito daga gurin sahabi wanda ake ce masa Sumratu. Sumratu wata rana ya ce muna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai mutumin nan ya ce, ya Rasulallahi, ma aqrabul a'mali ila Allah azza wa jalla? Ya ce, ya manzo Allah, ka gaya mini wani aiki ne ya fi kusanta mutum zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, sidqul hadisi wa ada'ul amana. Abinda yake fi kusanta bawa da Allah Maɗaukakin sarki, sidqul hadisi, ka zamo mai zance na gaskiya, duk abinda zaka faɗa ka faɗi gaskiya, wa ada'ul amana, an tu'addul amanati ila ahliha. In aka baka amana, ka maida amanar ga wanda ya baka. Cap Sumratu da yaji wani ya zo ya ba da, ya yi roƙo, kuma manzo Allah ya faɗa masa, shi ma sai ya cafi magana, sai ya ce, to ya manzo Allah, to ka ƙara mana wata fa'idar bayan wannan, tunda an bamu wata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, salatul laili wa saumul hawajiri. Ya abu na biyu daga cikin ababen da suke ƙara kusanta mutum ga Allah Maɗaukakin sarki shine yin sallan dare da kuma saumul hawajiri, ka yi azumi, musamman azumi na nafila, a kuma lokacin da lokacin zafi ne, wato azumin yana da tsanani, yana da wahala, amma idan ka yi shi a wannan lokaci kuma za ka samu ladan abin da kake yi. Sumratu bai tsaya a nan ba, ya ce wa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sake ƙara mana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kasratu zikiri wassalatu alayya tamfi alfaqra. Ga muhallin shahid ɗinmu a cikin wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kasratu zikiri, daga cikin ababen da suka fi kusanta mutum ga Allah shine kasratu zikiri, ka zamo mai yawan zikirin Allah, wassalatu alayya, da kuma yawan yi mini salati, tamfil faqra, tana kore talauci. Matukar ka lizimci yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salati da irin wannan siga, da wannan hanya, da wannan manufa ta neman Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata maka, to babu abin da zaka nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki saboda darajar manzo Allah da Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi maka ba, sallallahu alaihi wa sallama. Sumratu bai tsaya a nan ba, yace da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi zidna, manzo Allah ka ƙara mana. Sai manzo Allah ya kawo wata magana, yace man amma qauman, wanda duk ya shugabanci, ya limanci, ya jagoranci mutane a wajen sallah a cikinku, falyukhaffif, to ya zamo ya sassauta sallar tashi, kar ya zamo yayi sallah mai tsawo. Me yasa? Fa inna fihimul kabira wal alila wad da'ifa wa zal haja. Manzo Allah ya ce lallai a cikin mutane akwai wanda ya girma a shekaru, akwai wanda kuma mara lafiya ne, akwai kuma wanda shi ba wai rashin lafiya bane ba, haka nan Allah ya yi shi mai rauni ne, akwai kuma wanda zalhajati ne, yana da wata buƙata, akwai wata damuwar da watakila idan kai dogon sallah alolar tashi ba za ta iya riƙewa ba. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muhallin shahid din kamar yadda muka cire a cikin hadisin, yace wassalatu alayya tanfil faqra. Ba mataki na biyu kenan, salati a gare ni yana korewa mutum musulmi talauci a duk halin da ya samu kanshi. Sa'annan a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man qara alqur'ana wa hamidar rabba wa salla ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama faqad talaba alkhayra min makaminihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace man talaba alkhaira, afwan, man qara alqur'ana Wanda duk ya karanta Alƙur'ani, wa hamidar rabba, ya kuma gode wa Allah maɗaukakin sarki, sa'an nan wa salla alan nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati, faqad ɗalaba alkhaira min makaminihi, haƙiƙa ya nema wa kansa duk wani dangi na alkhairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda balagar zance bai ce maka faqad ɗalaba kulla khairin ba, sai ce faqad ɗalaba alkhaira, ya nemi dukkanin dangin alkhairi. Zuwan alkhairin da aka yi da shi, da aka yi masa ma'arifa, sai ya nuna maka yana nufin dukkanin wani dangi na alkhairi ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa alqur'ani, biyadikal khairu, ma'ana dukkanin wani dangi na alkhairi yana hannun Allah maɗaukakin sarki. To manzo Allah ya ce wanda ya karanta alqur'ani yayi wa Allah godiya, ya biyo bayan wannan da salati gare ni, to lallai ya nemi alkhairi daga matattaran inda alkhairin yake. Saboda haka lokacin da mutum zai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salati, idan ka zamo ka yi salatin nan fa ka girmama manzo Allah ne, kuma kana faɗan, kana ƙara ambaton salatin nan ne dan irin son da Allah yake wa manzo Allah, tawassuli kake yi da shi. To in ku har ka yi wannan, to lallai ka cancanci Allah maɗaukakin sarki ya yalwata maka cikin arzikinka. Imamu Tirmizi ya rawaito daga gurin sahabi mai girman daraja Ubay bin Ka'abin, yake cewa wata rana na ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, inni uksiru salata, ni ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina yawaita yin salati. Ko dai ka ɗauka salati da ma'anan yi wa manzo Allah salati, ko salati da ma'anan yin addu'a. To dama shi karan kanshi salati kamar yanda yake a bayyane, idan za ka yi salati dama ai ba mu ne masu yin salatin ba, salati ɗin ma'anansa mu addu'a muke yi, sai mu ce Allahumma ya Allah salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ugulika. Kaga Allah ne muke roƙon yayi salatin, ba mu ne masu yin aikin salatin ba. To shi Ubayyu bin Ka'ab radiyallahu anhu yake cewa ina yawan yin salati ya manzo Allah, ni ɗin nan mutum ne mai yawan yin salati. To tunda ina yawan yin salati, fa kam aj'alu laka min salati, manzo Allah salati nawa ne ya kamata, wani adadi ne daga cikin salati na ya kamata in rinka yi maka ko da wani lokaci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tawadi'u sai ya ce da shi ma shi'it, kai duk inda ka ga dama, duk abin da kaga kafi so, abin da yafi kwanciya maka hankali kayi. Ubay bin Ka'ab ya ce fa qultu ar-rubu'a ya manzo Allah, to yanzu manzo Allah in rinka yin kawai rubu'i, ya zamo duk nau'in duk abin, duk lokacin da na zauna zan yi addu'a in kasa lokacin nan kashi huɗu, in ɗauki kashi ɗaya in baka. Manzo Allah ya ce da shi ma shi'ita, ma shi'ita, abin da ka so, duk inda ka so ka yi. Ya ce wa in zittu, in ji Ubayyu bin Ka'ab ya ce to manzo Allah idan na ƙara fa akan wannan rubu'in? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi fa huwa khairul laka, idan ka ƙara kam alkhairi ne a gare ka ai. Sai Ubayyu bin Ka'ab ya ce fa qultu nisfa, sai nace to manzo Allah to yaya ko dai in rinka raba lokaci na biyu, ya zamo rabin lokaci na duk gaba ɗaya salati nake yi maka? Sai ce ma shi ita, in ji manzo Allah ya ce duk yanda ka so ka yi. Ya ce wa in zittu, kaga yana bashi fa, in ya ce in yi nisfi, kaga ya ce yayi rubu'i, ya ce masa in ka yi ma dai yanda ka so ne, ya ce in ka ƙara alkhairi ne gare ka. Ya ce to ko dai in yi rubu'i in raba abin biyu? Ya ce to idan ka yi rabi fa huwa khairul laka, shi ma alkhairi ne gare ka. Sai Ubay bin Ka'ab ya ce fa qultu as-sulusaini, to ya manzo Allah yanzu kawai in rinka raba lokaci na uku, in ɗauki kashi biyu in baka, ya zamo salatinka kawai nake yi, ko kuma ya kake gani? Ya ce ma shi ita sallallahu alaika ya sayyidi wa sallam, ya ce yanda ka so ka yi. Sai ya ce da shi wa in zittu, in ji Ubayy bin Ka'ab ya ce idan na ƙara fa? Manzo Allah ya ce fa huwa khairul laka. To kaga da ya tashi yin wusuli kawai sai ya ce ni abin da zan yi, aj'alu salati kullaha laka ya Rasulullah. Sai ya ce masa ya manzo Allah to ni kawai ni dukka lokacin da zan zauna in yi wani abu na addu'a ko me zan yi, ni kawai dukka wannan lokacin kai zan ba salati kawai zan rinka yi maka. To barka ji abin da Sayyidul Kauni ya ce da shi. Sai ya ce masa izan tukfa hammaka wa yughfaru zambuk. In ku har ka mai da lokacinka baka da wani aiki sai yi mini salati, to duk wani hamminka na rayuwa, duk wani baƙin ciki da kunci da damuwarka na rayuwa, to za a wadatar maka, Za a isar maka, zai zamo Allah ya shiga cikin lamarinka, ba ka buƙatan komai a wajen Allah matuƙar ka riƙe yi mini salati, ba ka buƙatan komai a wajen Allah. Sannan wa yughfaru zambuka, kuma bayan nan ma za a gafarta maka dukkanin zunubanka, in ji sayyidul wara sallallahu alaihi wa sallama, as-sadiqul masduq allazi la yantiqu anil hawa al-ma'sum sallallahu alaihi wa sallama. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar maka da cewa yawan yi masa salati cewa yana ɗaya daga cikin asbab na samun arziki a cikin rayuwa. Wannan shine albandu sani, ma'ana mataki na biyu. To a gurguje sai mu je ga mataki na uku, domin magana akan salatin manzo Allah da falalarsa duk lokacin da aka ɗamfara shi da wani abu to yakan cinye lokacin komai. Amma za mu taƙaita akan waɗannan hadisai da muka kawo, sai mu ji menene kuma mataki na gaba. Mataki na gaba da za mu yi magana a kansa mataki ne salbi, wato intuitive mataki ne, sai ka kalle shi upside down tukunna sai ka gane menene saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake isar maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matakinmu na gaba wanda yana daga cikin matakin ƙaruwan arzikin mutum shine zikirul maut. Zikirul maut, mutum ya zamo yana tunanin mutuwa. Kana tunanin mutuwa ɗin nan zai ƙara wa arzikinka ƙaruwa. Bari ku ji menene ya samu ka faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya wuce wani majalisi na ya samu sahabbansa a wani majalisi daga cikin majalis na al'ansaru a cikin garin Madina. Ya wuce sahabbai suna zaune, sai ya wuce su, sai ya dan dawo, ya ji suna ɗan zaune ana ɗan raha, ba lokacin sallah ba ne ba, raha dai wanda shari'antaccen raha ne, babu wani matsala a cikinsa. Sai ya dawo, sai da niyyan ya yi musu wa'azi, sai yake cewa da su: aksiru zikra hadimil lazzat fa innahu lam yakun fi kathirin illa qallalahu wala fi qalilin illa katharahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku rinka yawaita tunanin hadimin lazzat, shine mutuwa, abinda yake karkada duk wani jin daɗi na duniya. Ku rinka yawaita tunaninsa, domin tunanin mutuwa baya shigowa duk wani abun da aka tara na dukiya mai tarin yawa. In har tunanin mutuwa yana shiga cikinsa, to yakan zamo mutum ya ƙallala ɗama kwaɗayinsa da sauransa akan neman duniya. In kana tunanin mutuwa, to zai ƙallala maka shi. Sannan kuma idan har kana tunanin, wato idan kuma abin da kake da shi ma kaɗan ne, yawan sa tunanin za fa ka mutu ko da wani lokaci. Lokacin da mutum yake tunani ce, na'am, lokacin da ya zamo kana tunanin cewa wato wannan rayuwar ta duniya mutum yana iya tashi a lokaci guda yana cikin bila ko yana cikin bene mai girman gaske mai tsada, daga wannan benen kawai in ya mutu straight a ɗauke shi a je a cusa shi a cikin rami. Wannan kaɗai zai sa maka tunanin cewa lallai lallai abin da kake nema na dukiya, abin da kake ta tara lokaci, kake ta ɓata lokaci a kansa, to za ka yarda da cewa abin da Allah ya baka nan shine rabonka. Abin da ka iya yin amfani da shi ka wadatar da wasu da shi shine abin da zai zamo rabonka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisi, yana cewa idza asbaha ahadukum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ɗayanku ya wayi gari aminan fi sirbihi, yana nan cikin aminci a gwargwadon abinda zuciyarsa tana, hankalinsa yana kwance, zuciyarsa tana kwance, ya ce kuma mu'afan fi badanihi, jikinsa ma yana cikin halin lafiya, inda huqutu yaumihi, kuma yana da abincin da zai ci na yininsa, faka annama siqat lahu dunya bi hazafiriha ko hizat lahu dunya au kama qala sallallahu alaihi wasallama. To kamar shi wannan mutumin an bashi duk wani abin da ma ake iya samu a duniya ne, Allah ya riga da ya bashi, tunda yana da lafiya jikinsa, hankalinsa yana kwance, inda huqutu yaumihi, kuma yana da abin da zai iya ci yini guda. Wannan yana koya maka tattalin arziki daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda idan ka riki tattalin arziki din, to zaka gane cewa Abinda manzo Allah yake faɗa yana koya maka cewa in har kana tattala abin da kake da shi, to abin da kake da shi din zai rinka taruwa, ba za a samu almabazaranci ba. Sa'an nan har yanzu akwai hadisi, ka san maganganun manzo Allah, wasu maganganun ne suke ƙara fassara wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi, yanda za ku gane cewa tunanin mutuwa yana ƙara wa mutum arziki, da zai fito maka da wannan bayanin ɓalo-ɓalo. Manzo Allah ya ce i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abadan ko ilal abadi, wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gadan. Manzo Allah ya ce idan za ka yi aiki don neman duniyanka, ka yi aiki kamar za ka rayu har abada, saboda me? Kana tunanin cewa za ka iya mutuwa baka cimma abin da kake so ba. Wannan tunanin zai ƙarfafa ka ka cire kasala, ka yi iya ƙoƙarinka, ka nemi abin da za ka nema. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi iya abin da zaka nema gwargwadon abin da Allah ya baka na nasibinka a cikin duniya. Wa amal li akhiratika ka annaka satamutu gadan. Kuma nemi lahiranka kamar gobe goben nan ne, gobe gobe kawai ba za ma ka, in ka zo aikin ibada aka ce za a yi sallah, to za ka kyautata ta kamar kana ganin ba lallai ne ka kai gobe yiwuwar haka ka yi irin wannan sallah ɗin ba. So wannan shine abinda manzo Allah yake ƙoƙarin koya maka cikin hadisin, na nuna maka cewa tunanin mutuwa yana ƙara arziki. Wannan har yanzu Allah ya magana cikin Alƙur'ani akan wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, mutanen da suke rinka tara dukiya kuma ba sa ma iya yin amfani da ita. Kuma yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke masu, most especially waɗanda Allah ya ba su wadata a cikinmu yanzu, yana ɗaya daga cikin ababen da yake ƙara musu, wato suke fama da shi na matsaloli, so to say, shine za ga mutum yana da dukiya amma kullum burinsa ya ƙara akan abin da yake da shi, wanda yake da shi. Wani irin rotten system da muke gudana a zamaninmu yanzu. System ɗin shine is a system where the rich is getting richer and the poor is getting poorer. Me kuɗi duk yanda za a yi kawai yana neman hanyar da kuɗinsa zai ƙaru ne. Kuma haka system ɗin ya zo politically and socially and economically. Haka system ɗin ya zo, masu kuɗi suna ƙara kuɗinsu ne yake ƙaruwa, shi ko talaka talaucinsa ne yake ƙara ƙaruwa. Kuma abin da suke mantawa shine duk kuɗin nan da kake tarawa baka ciyar da bayin Allah, baka taimaka, wanda za mu yi magana a kansa a cikin shine kusan mataki na gaba da yana daga cikin matakai da za mu yi magana a kansu. Wanda kana tara dukiya ɗin baka ci, abun fa shine zai zamo idan kai baka amfana ba, baka jiyar da kanka daɗi da dukiyar ba, baka kuma jiyar da iyalanka da makusantanka daɗi da dukiyar ba, da waɗanda Allah ya kawo su su nemi taimako a wajenka, to a ƙarshe dai still zaka tafi ka bar ta ne. Shi yasa ko wani mawaƙi mai hikima a cikin shu'ara'u asril Abbasi yake ce, ana cewa da shi Mahmudul Warraq, yake cewa tamatta bi malika qabla al mamati wa illa fala mala in anta mitta shaqaita bihi thumma khallabtahu li ghayrika suhuqan wa bu'dan wa maqtan fajadu alayka bizuri dumu'i wa jutta alaihim bima qad malakta wa auhabtahum kulla ma fi yadayka wa khalluka rahanan bima qad kasabta. Kaji abinda yake cewa shine, ya ce cewa tamatta bi malika qabla al-mamati. Malam, Allah ya baka dukiya, ka ci dukiyar, ka yi amfani da ita ta hanyar gina kanka na ranar lahira, qabla al-mamati, kafin a ce mutuwa ta zo maka. Wa illa fala mala in anta mitta. Ka sani idan ka ƙi ka taimaki bayin Allah, ka ƙi ka yi amfani da dukiyanka don ɗaukaka addinin Allah, ka ƙi ka yi wa kanka guzirin lahira da abin da Allah ya baka na dukiya, fala mala in anta mitta, daga zaran ka mutu dai bayanin dukiya ya ƙare. Shaƙaita bihi, ka yi wahala ka tara tun shekaru 30 kana civil servant, kana ta tarawa, kana ta tarawa, kana ta tarawa, kwatsam sai mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Shaƙaita bihi summa khallaftahu li ghairika, ka gama wahala kuma yanzu ka tashi ka baro wasunka. Suhukan wa bu'udan wa maqtan, kana ƙi baka so, kana ƙi baka so, dole sai ka tafi ka bar musu, kayi nesa da shi da ɓacin rai da komai dai. Haka mutuwa za ta ɗauke ka, a saka ka a cikin ɗan kyalle a jefar da kai. Fajadu alaika bi zuri dumu'i, sai kuma gashi sai kaga mutane sun zo, kuma haka abin yake faruwa.
Da waɗanda kake gani makusantankan da komai, mostly idan mutum ya mutu, mai kuɗin da ya ƙi yin amfani da kuɗin, ya ƙi jiyar da ‘yan uwa da abokan arziki, yayin da ya tafi, fajadu alaika bizuri dumu'i, sai dai su zo suna yi maka kyauta da hawaye na ƙarya. Iya abin da za su iya maka kenan, kyauta da hawaye na ƙarya, iyakacin abin kenan. Fajadu alaika bizuri dumu'i, su zo suna maka kyautan hawaye na ƙarya. Wajutta alaihim bima qad malakta, kai kuma ka tattara tarin dukiyanka gaba ɗaya, abinda ka mallaka dole ka bar musu, ba ka so kana so. Yace kuma wani ƙarin ma abin haushin shine idan ka yace wa kallaft wa auhabtahum kullama fi yadayka, kai duk gaba ɗaya abin da yake hannunka ka ɗauka ka ba su, me zai faru? Su me za su saka maka da shi? Wa kallauka rahanan bima qad kasabta, sun dai je sun cusa ka a rami kuma sun bar ka rahanan bima qad kasabta, sun bar ka kawai tare da kai da abin da ka aikata na aikin alkhairi. In ka yi alkhairi ka gani, in ka ga sabanin alkhairi ka je ka tarar da sabanin alkhairi. Allah ya kiyaye mu. Wannan shine a taƙaice a game da abin da ya shafi mataki na uku. Mataki na huɗu daga cikin asbabun rizki shine yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, shine adamun naumi ba'da salatil fajri, shine ya zamo mutum baya yin bacci, ka daina komawa bacci bayan kayi sallan asuba. Ba wai haramun ba ne, ba wai ina cewa komawa bacci haramun ba ne, cewa in kayi sallan asuba ka ga da ɗan sarari kuma kafin ko ka tafi wajen aiki ko kafin ka tafi wajen nema, ka ɗan sama wa kanka ‘yan wasu mintuna 10 ko 20 ko 30 ka ɗan rintsa, ba laifi ba ne ba. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ga abin da ya ce, ya ce as-subhatu tamna'ur rizqa aw ba'da rizqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-subhatu, kaga baccin safiya, mutum kawai daga yayi sallan asuba ya koma bacci, tamna'ur rizqa, wannan irin nau'in bacci din yana hana samun arziki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. As-subhatu tamna'ur rizqa. Akwai hadisi shahararre daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne malamai marwaita da yawa sun rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa burika li ummati fi bukuriha, lallai Allah madaukakin sarki ya sanya wa al'umma ta wani irin albarka cikin yin jijjifi, mutum ya fita wajen ɗan neman arzikinsa da sassafe, daga zaran gari ya waye a fita a tafi wajen neman arziki. Manzo Allah ya ce Allah ya sanya wa al'umma ta albarka a cikin wannan lamari. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya wuce da Yassa radiyallahu anha, sayyidatu nisa'il alamina, Nana Fatima, ya same ta tana kwance, sai ya ce da ita, ya ke Fatima, ya ke ‘yar ‘yata, ƙumi washhadi rizqa rabbiki wala takuni minal ghafilina. Yace ya ke Nana Fatima, ƙumi, ki tashi daga baccin nan da kike, washhadi rizqa rabbiki, ki zamo kina shaidawa lokacin da Allah Ubangiji yake saukar da arzikinsa. Fa inna Allah, lallai Allah maɗaukakin sarki, yuqsimu arzaqan nasi ma baina salatil fajri wa tulu'ish shamsi. Lallai in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah maɗaukakin sarki yana raba arzikin bayi ma baina salatil fajri wa tulu'ish shamsi, tsakanin abin da yake gudana na lokacin da mutum zai yi sallan asuba da kuma lokacin da rana za ta bullo, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. So kaga kenan wannan yana gwada maka ka yi jijjifi ka tashi wajen neman arziki. Kuma wato wani abin mamaki shine ƙasashen da suka ci gaba, kai kada ma mu ce wasu ƙasashe, idan ka ɗauki misali yanzu a nan cikin Najeriya ka shiga wasu garurruka, duk garurrukan da za ka samu sun fi haɓaka wajen arziki, za ka samu mutanen da suke garin da ma'aikatansu da 'yan kasuwansu kowa da sassafe yake fita wajen aiki. Da sassafe ka ɗauki kamar misali irin Lagos, irin Kano, irin Abuja, za ka samu da sassafe akwai waɗanda za ka samu bayan sallan asuba in sun yi sallan ma ba za su koma ba, daga wajen sallan asuba kawai kasuwa za su wuce. To ka gaya min ya za ka haɗa wannan da waɗanda sai sun kai ƙarfe 10 a gida tukunna ma su fita su ɗan buɗe wajen neman tuwon nasu. So kaga dole ba za ka haɗa ba. Shi yasa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne da yana tafiya, maganganunsa suna tafiya ne da kowane irin zamani, ta inda duk lokacin da ka samu kanka a ciki za ka ga cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da kai ma hadisin yake magana. Saboda haka ne manzo Allah ya ce fa inna Allah Yuqsimu arzaqan nasi ma baina salatil fajri wa ila dulu'i shamsi. Allah yana raba arzikin bayi ne daga abin da ke tsakanin sallan alfijir, sallan asuba kenan, da kuma bullowar rana. Wannan yana nuna maka mutum ya zamo daga ya ƙauracewa bacci. Hikimar ƙauracewa baccin shine ka fita wajen neman arzikinka da wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani hadisi yana cewa idza sallaitumus subha fala tanamu an talabi arzaqikum fa inna hadhihi al-ummata burika laha fi bukuriha. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka yi sallan asuba fala tanamu an talabi arzaqikum, idan kuka yi sallan asuba kada ku zamo kun yi bacci wajen neman arzikinku, kada ku yi bacci ba ku tafi neman dan abin da za ku nema na arziki ba, domin wannan al'umma tawa Allah ya sanya musu albarka cikin mutum ya yi jijjifi, ya fita a gaggauce, ma'ana da wuri da sassafe wajen neman arzikinsa. Sallallahu alaihi ya sayyidi ya rasulullah. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin asbab na samun arziki daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon wannan hadisai da muka kawo. Abu na gaba, mataki na gaba wanda shine mataki na biyar daga cikin matakai na samun arziki ko ƙarin samun arziki a wurin mutum musulmi shine at-tawsi'atu alal iyal wal infaqu fi sabilillah. Ya zamo mutum yana yalwatawa, yana sauƙa, yana wato mai buɗaɗɗen hannu a wajen iyalansa, sannan kuma yana iya ciyarwa, yana yin sadakoki ga bayin Allah gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na arziki. At-tawsi'atu alal iyal. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a wani hadisi yana cewa inna mafatihar rizqi bi idharil arshi yunzilu Allahu lil ibadi arzaqahum ala qadri nafaqatihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai mabuɗai na dukkanin arzikin bayin Allah suna nan ne a ƙarƙashin al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana saukarwa bayi da arzikinsu ne, kowa arzikinsa ƙari akan ƙari gwargwadon irin yanda suke ciyar da dukiyoyinsu. Iyalanka ne ka ciyar da su ka ji daɗi a ranka, kuma still Allah Maɗaukakin sarki zai yalwata maka arzikinka. Maƙwabtanka ne ka yi musu ɗan wani abu na sadaka daga cikin abin da Allah ya sare maka, Allah zai ƙara yalwata maka arzikinka. A'a, mai neman taimako ne, a'a, makusanta ne, ‘yan uwa, wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabili. Waɗannan mutane, waɗannan allazina yunfiquna amwalahum fis sarra'i wad darra'i da dai sauransu da sauransu. Ya zamo kana ciyar da dukiyanka ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa, to wannan shine zai zamo daga cikin sanadiyyan da Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara yalwata maka arzikinka. Bayani ya zo a cikin wani hadisul qudusi, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa an fik umfik alaika, ka rinka ciyar da dukiyarka, ka kashe dukiyanka don kyautatawa bayan Allah, ko ga iyalanka, ko ga masu neman taimako, ko ga makusanta ɗin nan. Idan har ka yi haka, to ni kuma zan yi maka irin nawa kyautatawan, zan yi maka irin nawa ciyarwa ɗin. Hadisi ya zo daga gurin Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana labari ya zo masa cewa Zubairu bin al-Awwam yana da wani hali na baya kashe wa iyalansa kuɗi, kamar akwai tadyiqi haka a matsayinsa na sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da bayani ya zo masa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kira shi. Manzo Allah ya riƙe rawaninsa ya jawo shi kusa da shi, ya ce masa yabn al-Awam, sunan shi Az-Zubair ibn al-Awwam, amma manzo Allah ya ce masa yabn al-Awam, ya kai dan amawa, saboda ya nuna masa yana so ya jawo hankalinsa jikin shi. Ya ce masa yabn al-Awam, ana ko inni rasulullahi ilaika wa ilal khasi, ni ɗin nan manzon Allah ne zuwa gare ka, zuwa kuma ga keɓantattun bayinsa. Kaga ya game da amawa da keɓantattu ɗin kenan ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki yana cewa amfik umfik alaika wala tarudda fayashudda alaika talab. Yace lallai ka rinka ciyar da dukiyarka. Annabi yana yi wa Sayyidina Abdullahi Zubair bin al-Awwam, yana yi masa wa'azi, yana jan hankalinsa, yake ce masa ka rinka ciyar da dukiyanka, in ji Allah madaukakin sarki ya ce idan ka ciyar shi ma zai rinka ciyar da kai daga cikin tashi dukiyar, da dukiyarka da dukiyan Allah wanne tafi daɗi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa anfiq unfiq alaika, kada kuma ka mai da hannunka baya ya zamo baka yin kyauta, domin idan har ya zamo baka yin kyauta, to nema bukatu za su zamo sun yi tsanani a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan bayani ga sahabi mai girman daraja. Bai tsaya ba, a cikin hadisin yake cewa inna fi hazihi sama'i baban maftuhan, lallai a cikin wannan sama akwai wata ƙofa buɗaɗɗiya, yanzilu minhu rizqu kulli imri'in bi qadri nafaqatihi wa sadaqatihi wa niyyatihi. A cikin wannan ƙofa arzikin kowane bawa yana sauka masa gwargwadon irin abin da yake yi na ciyarwa, gwargwadon irin abin da yake yi na sadaka, gwargwadon irin kyakkyawan niyyarsa. Faman qallala, wanda duk ya zamo yana yin kaɗan daga cikin waɗannan ababe, to qallalallahu alaihi, to shi ma Allah sai yi masa kaɗan daga cikin ni'imarsa. Abinda kai kaɗan, shi ma Allah sai maka kaɗan. Wa man kassara kassara Allahu alaihi, wanda kuma ya zamo yana yin aiki mai yawa, yana ciyarwa mai yawa, yana da kyakkyawan niyya, yana yin sadaka mai yawa, to shi ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita masa nashi arziki ɗin. Bayani hadisi ya zo daga gurin Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu, daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa annabi ya ce as-sakha'u shajaratun min shajaril janna. Kaga shi kyauta, ba da dukiyanka fi sabilillahi, ciyarwa ta kowace hanya da ta dace, shajaratun min shajaril jannati, wata bishiya ce daga cikin bishiyoyin aljanna. Aghsanuha mudalliyatun fid dunya, rassa na wannan bishiya din sun sauko har cikin duniya. Faman akhadha bi ghusnin minha, wanda yayi riko da wani reshe daga cikin rassan wannan bishiya din, ko dai sadaka ko kyauta ko ciyar da iyalai ko wani abu mai kama da haka, qadahu zalikal ghusnu ila aljannati, to wannan reshe da kai riko da shi, to zai ɗauke ka tiryan tiryan ya kai ka cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo maka kishiyar maganan, ya ce wal bukhlu shajaratun min shajarin nari. Sannan ita kuma shi kuma rowa wata bishiya ce daga cikin bishiyoyin wuta. Bishiyoyin wuta. Yace agsanuha mudalliyatun fil ardi, ya ce bishiyoyinta, wato rassan wannan bishiya din, ita ma tana da rassa da suke zuwa har ƙasa. Man akhadha bi ghusnin minha qadahu zalika al-ghuslu ila an-nari wal iyaz billah. Wanda yayi riko da wannan rassa daga cikin rassa na rowa, to wannan gusni zai ɗauke shi ya kai shi har zuwa cikin wutan jahannama. Allah Ubangiji ya kare mu. So ga wannan yana gwada maka ciyar da iyalai, yin nafaka ga iyalanka, kyautatawa gare su abin da ka ci. Askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna. Allah madaukakin sarki ya ce ku rinka ciyar da su matanku, ku rinka tufatar da su, ku rinka zaunar da su a guri mai kyau da kuka zauna. Kada ka yi irin na matasanmu, ka je waje ka ɗan zauna guri mai shayi ka ci indomi, ita ka ƙyale ta. Wallahi Allah zai tambaye ka. Ka je ka zauna gurin mai shayi a ɗan soya maka kwai da ɗan nama ka ɗan ci, ita ka bar ta a gida, bayan kuma kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kuma kaga babu baka kyautata abin da Allah ya baka na kiwo ba, kuma Allah madaukakin sarki ya ce zai tambaye ka. Saboda haka a kyautatawa, ciyarwa ta kowace siga, ko bayin Allah ko iyalanka, idan ka yi shi yana ɗaya daga cikin asbab. Wannan fa in addition to ladan yin sa shi karan aikin, ladan yin aikin shi karan kansa, ladan aikin ciyarwa, in addition to wannan lada ɗin kuma still Allah maɗaukakin sarki zai baka wato ainihin abin da kake nema na yalwata a cikin arziki. Sa'an nan albandu sadis, mataki na shida dangane da abin da ya shafi sabuba na ƙaruwan arzikin mutum, shine alkhulqul hasanu. Alkhuluqul hasan, mutum ya zamo yana da hali mai kyau. Hali mai kyau kaɗai, in Allah ya baka hali mai kyau, wanda mun sani hali mai kyau ɗin nan rassa ne, akwai gaskiya, akwai amana, akwai tausayi, akwai sada zumunci. Kowanne ɗaya daga cikin waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta ka, sai ya zamo ka ɗabbaƙa shi Kana aiki da shi gwargwadon abin da Allah da manzansa suke so, to wannan zai zamo maka sanadi na ƙaruwan arzikinka a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da aka rawaito daga gurin Sayyidina Anas bin Malik ya ce, husnul khulqi wa kafful aza yazidani fil rizqi, bi lafazin sarihin, lafazi sarihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaga kyakkyawan hali da kuma kautar da abin da zai cutar da mutum, ko akan hanya ne ko kuma wani abu ne zai zame shi na mugunta ko wani abu ka kautar masa, yazidani fil rizqi. Shi ma kafful aza din ai hali ne daga cikin, yana daga cikin alkhuluqul hasan, to shi ma hali ne mai kyau. Saboda haka ne ya ce kafful aza, kautar da mummunan abu da zai samu wani, to da kuma kyakkyawan hali, yazidani fil rizqi, suna ƙara wa mutum ƙaruwan arzikinsa. Wa an Ubada, an karɓo hadisi daga gurin Ubadatu bin Samitin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah idza arada bi qaumin baqa'an aw nama'an razaqahumus samaha wal afaf. Yace lallai idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufi wasu mutane da su tabbata, ma'ana ya mutane za su yi su tabbata, kullum man alaiha fan, babu wani wanda yake doron ƙasa face dole zai zo ƙarshe, yana da iyaka. Amma ya mutane za su yi su tabbata, ma'ana an yi buƙa zikiruhum bainan nasi ko fin nasi, ya zamo ambatonsu, sunansu, tarihinsu, halayensu masu kyau ana ambatonsu a cikin mutane. Yaya ne haka zai samu? Idan Allah Maɗaukakin sarki yana so mutane su samu irin wannan, to abin da suke yi shine, Allah Maɗaukakin sarki yana so mutane su samu wannan, ya zama sun tabbata halayensu da ɗabi'a, zikirinsu ya tabbata a cikin mutane, ana yawan yabansu da alkhairi. To auna ma'an, ko kuma Allah ya zo ya zamo sun ɗaukaka waɗannan mutane, abin da yake musu razaqahum as-samahata, sai Allah ya ba su as-samaha, sai zama mutane ne masu yafiya, masu hali mai kyau, irin hali na yafiya, wal afafa, kuma su zama mutane ne masu kamewa daga dukkanin ababen da zai cutar da mutane. Har akan wannan gaban wani mawaƙi yayi wani baiti mai kyau wanda yake kama da wannan magana, wanda baitin nasa kusan za a ce yana ɗabbaka kawai wannan hadisi ne, cewa wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhumu zahabat akhlaquhum zahabu. Yace wa innamal umamul akhlaqu, ka sani al'ummu dai kowace irin al'umma ba komai ba ne su face halayensu, wasu irin halaye ne, wasu ɗabi'u suka wanzar a doron ƙasa wanda za a rinka tuna su da waɗannan halayen bayan ba sa nan. Yace to kawai waɗannan shine su, wa in humu zahabat akhlaquhum zahabu. Yayin da duk aka ce maka mutane ɗabi'unsu, halayensu na ƙwarai sun ƙare, ba su da wasu halaye na ƙwarai, to zahabu, su ma waɗannan mutanen sun tafi. Zai zamo sun shiga cikin mutanen da ake ce musu dakhalu fuqara ala dunya wa kama dakhalu minha kharaju. Sun shigo cikin duniya suna fakirai fakirai, komai yawan dukiyansu in dai har ba su da halayen kirki da za a ambata bayan sun ƙare, to su zamo fakirai. Dakhalu fuqara ala dunya, sun shigo cikin duniya suna fakirai, wa kama dakhalu minha kharaju, kuma kamar yadda suka shigo duniyan a fakirai haka suka tafi a fakirai, saboda an manta da ambatonsu, babu wani ambatonsu da ake yi saboda ba su bar wani abin kirki da za a ambata ba. Manzo Allah ya ci gaba da bayani a wannan hadisi, ya ce wa idza arada Allahu biqaumin iqtida'an fataha alaihim baba khiyanatin hatta idza farihu bima utu akhadhahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah madaukakin sarki idan ya nufi ya yanke wasu mutane daga jikin rahamarsa, to abin da yake yi sai ya buɗe musu ƙofar khiyana da ha'inci, ya zamo kowa a cikinsu munanan halaye kenan kawai. An yi amfani da lafazin khiyana ya zamo kawai ana maka ya zamo munanan halaye, kamar yadda aka yi amfani da samaha da afafi don ya yi representing kyawawan halaye. To sai ya ce sai Allah ya buɗe musu ƙofa ta khiyana, sai su zamo mutane ne masu yin ha'inci, hatta iza farihu bima utu, har sai ya kai ma matakin da bayan halinsu na khiyana ɗin da suke yi mummunan aikin, har ma sun kai matakin da ai suna alfahari ma da abin da suke yi. An kai matakin da Suna yin abin da suke yi ɗin tun abin ma tun suna yi suna ganin ƙarya ne, to har ma ya zamo sun fara ganin abin gaskiya ne. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. In aikin mutum yayi muni, sai zaton sa ya zama mummuna ga kan kowa, sai ya zamo ma yana gaskata abin da yake aikatawa na rudani da yake ganin na ya san abin tun da ya fara ya san ƙarya ne, amma daga baya saboda ya saba da yi, aikin sa ya zama mummuna, sai ya zamo kawai ya ma tafi akan haka, shi ma karan kansa yana gaskata abin da yake duk da ya san ƙarya ne. To ya ce sai Allah idan ya zamo yana so ya yanke mutane daga rahamarsa, abin da yake musu kenan, sai ya tura musu, ya buɗe musu ƙofar munanan halaye, sai su yi ta yin aiki akai har sai sun zamo suna alfahari da wannan halayen. Akhaznahum bagtatan, sai Allah madaukakin sarki sai musu kamo lokaci ɗaya kawai. Fa idahum mublisuna, sai kaga sun samu kansu cikin ruɗuwa, cikin ruɗu, cikin munanan halaye. Shi yasa daga cikin halaye masu kyau da suke jawo arziki akwai al'amana. Mutum ya zamo yana da amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa al'amanatu ghinan, ita amana ɗin nan wadata ce. Wal wafa'u wasidqu yajurrani rizqa. Yace kaga amana da gaskiya da alwafa'u, cika alƙawari, mutum ya alƙawari, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan, in kai alƙawari ka cika, ya jurrani rizqa. Waɗannan ababe su ma suna jawo alƙawari, kamar yadda muka faɗa a baya cewa halaye masu kyau suna da yawa. Duka waɗannan suna cikin halaye masu kyau: al'afafu, as-samahatu, as-sidqu, alwafa'u, al'amana. Duka waɗannan halaye ne da halaye ne duka suna ƙarƙashin al-khulqul hasan. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna janyo arziki. Har ma manzo Allah ya ƙara maka da wani daga cikin halaye, alhamdulillah, ya ƙara maka daga cikin halaye masu kyau, ya ce wa man yuhram ar-rifqa, wanda duk aka haramta shi, aka haramta masa tausayi, ya zama baya iya tausayawa mutane, yuhramul khaira, to duk wani nau'i na alkhairi ma Allah madaukakin sarki zai zamo ya haramta masa shi, bai samun wannan nau'i na alkhairi din saboda Allah ya haramta masa tausayi. Wannan a taƙaice shine wato mataki na shida daga cikin matakai na samun arziki a cikin rayuwar mutum musulmi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mataki na ƙarshe shine mataki na bakwai, shine daga cikin ababen da suke janyo wa mutum ƙarin arziki idan yana da shi Allah ya zamo ya ƙara masa, amma bai da shi Allah ya bashi, shine aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin da aka karɓo daga gurin Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce iltamisu arrizqa bin nikahi, yake cewa sahabbansa ku rinka neman arziki ko ƙarin arziki daga wajen Allah Maɗaukakin sarki bin nikahi, ta hanyar yin aure. Yin aure ɗin yana ɗaya daga cikin asbabu da in ka yi su Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara maka yalwan arzikinka. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi da aka rawaito daga wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tinakum bil mali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku auri mata, wanda yake da dama a cikin ku yayi aure. In kun auri mata, kowace mace tana zuwa da irin nata arzikin, kowace tana zuwa da irin sigar nata arzikin. Da kana da abu kaza, ka auri wancan albarkacinta, ita kuma sai Allah ya ƙara buɗo maka wani ƙofan arziki ɗin daga gurinta albarkacin auren wancan ɗin da ka yi. Wannan ma yana ɗaya daga cikin asbabu na samun ƙarin aure. Wannan hadisai sun samu wato sun yi fassara ne, waɗannan hadisai biyu da muka karanta akan ƙarin aure sun yi fassara ne ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in suka zamo ma ku yi aure, kuma waɗanda za ku aurar ɗin in ma ba su da kuɗi kafin su yi aure ɗin, yughnihimullahu min fadlihi, Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu wato ainihin buɗi, zai yi musu wadata daga cikin falalarsa. To wai shin wannan wadatan da Allah zai yi maka ne daga cikin wani irin nau'in aure ne in ka yi, ko na ƙari ne ko kuma a'a na wannan?
Shine zai zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka wadatan, sai idan ka yi auren nan da niyyar afafi, da niyyar kamewa. In ka yi aure don neman cewa Allah Maɗaukakin Sarki, kana neman Allah Maɗaukakin Sarki, wannan auren ka yi ne watakila wannan matarka da take gida ko don ka ƙuntata mata, ko kuma kawai don ka burge mutane, ba don neman kamewa ba, auren ba zai hana ka yin wata mu'amala da wasu mata a waje ba, to wannan auren baya cikin auren da zai zamo sanadiyan ƙarin arziki a gurinka. Amma ka yi aure ne don ka kame, don ya zamo ka rintse idonka daga kallon duk wata macen da bata halatta gare ka ba, to wannan aure yana ɗaya daga cikin asbabu da Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara maka arziki a kansu. Baya hadisi, akwai hadisi da ya zo a cikin Jami'u Sagir, Aljami'u Sagir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wata magana ƙaƙƙarfa akan wannan point din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslimi ala Allah ta'ala an yarzuqahu idza talaba al-afafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin mutum musulmi ne akan Allah Maɗaukakin Sarki, haƙƙin mutum ne mutum musulmi akan Allah Maɗaukakin Sarki ya zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi arziki idza talabal afafa, yayin da ya nemi kamewa, ya nemi yayi aure dan ya kame, kamar yadda muka faɗa a baya. Yayi aure ne dan ya kame, ya kare darajarsa, ya zamo yana neman kariya daga duk wani sharrin shaidani, kuma dan kada ya afka cikin laifin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. To wanda yayi wannan dan wannan, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kare shi. To a nan su ma karan kansu matan da zaka aura dan neman, ba kai namijin da aka yi maganan kaɗai ba, su ma karan kansu, ka san addinin Musulunci baya yin magana ya bar ɓangare ɗaya, ya ɗauki ɓangare ɗaya ya magana akai, bai yi ɓangare ɗaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ya bayyana maka irin matan da zaka aura. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce maka tunkahul mar'atu li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, ya ce fazfar bi zati dini taribat yadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maka ana auren mace ne dan abubuwa kamar haka, ko dai dan kyanta, ko kuma dan dukiyarta, ko hasabiha, wato nasabarta, gidan da ta fito, ko kuma dan ya zamo tana da addini. Yace fa alaika bi zati dini. Amma ni abin da nake gaya maka shine ka je ka nemi mai addini. Idan ka riƙi mace mai addini, to insha Allahu ta'ala taribat yadaka, za ka samu riba. To ba a ɓangaren mata kaɗai ba, ko kuma matan ana so ne ya zamo in za ki aure kada ki damu da kuɗin mutum, fara duba menene matsayinsa wajen riƙo da addini. Misali yanzu idan mun ɗauka akwai wani daga cikin magabata da ya zamo yana da wata ‘ya, wani mai sarauta ne, yana da ‘ya kyakkyawa cikakkiya. Wannan kisa da ita za mu rufe wannan program ɗin na yau. Ya ce akwai wani bawan Allah yana da wata ‘ya kyakkyawa, sai ya zamo yarinyar kusan duk gari, duk masu arzikin gari ko ina da ina ita ake nema. Ana neman ta, wannan yana neman ta, wannan yana neman ta. Sai ya zamo wannan bawan Allah, shi mai baban yarinyar yana da wani bawa a gidansa. Yana da wani bawa a gidansa. Wannan kisar da muka kawo, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo tafsiri ya tafsir, in ka duba yana nan a cikin tafsirin. Shehu ya ce a wannan bawan Allah sai ya zamo ya zo ya samu wannan bawa nashi, sunan bawan nashi Mubarak. Sai yake ce masa, Mubarak, zo ka bani shawara. Duk mutanen gari ka gani dai yanda ake ta cincirundu akan ƴata. Menene kake gani ya kamata in yi? Wa kake gani ya kamata in bata? Wani irin nau'in mutum ya kamata in zaɓa mata? Shi wannan bawa buɗan bakinsa sai ya ce, to, abinda na sani ku Larabawa kuna duba nasaba ne. Ku Larabawa kuna duba nasaba ne. So in za ka bi al'adan mutanenku, ka duba mai nasaba ka bashi. Amma in shawara ta za ka ɗauka, ka bi abin da annabinka sallallahu alaihi wasallama ya koyar, shi ne ka nemi mai addini a cikin manemanta ka bashi. Sai ce haka ne? Ce haka ne. Ni abin da nake gani kenan. Yace to wallahi abin da manzo Allah ya bi shi zan bi. Kuma duk cikin mutanen da suke neman wannan ɗiyatawa ban ga wanda ya kai ka addini ba, tare da cewa kai bawana ne. Duk da haka, saboda wannan magana da ka faɗa, na ‘yanta ka, kuma wannan ‘yatawa na baka ita a matsayin matarka. To kaga babanta ya duba addini ne ya bashi ita. To bari ka ji sakamakon da Allah ya masa. Da Allah ya tashi musu sakamako, wannan auren da aka yi sai suka haifi wani yaro.
Yaron shi ne aka same shi, shine wanda ka ji ana cewa Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda ila akhirid dahari ya ba wa duniya, ya ba wa addinin musulunci gudunmawa wanda har kiyama ta tsaya ba za a daina ƙaruwa da abin da ya yi ba. Iliminsa ya shafi ko ina da ina. Sai Allah ya bashi babban ɗa, maimakon ya gaji sarautarsa ko dukiyan shi, sai ya gaji ɓangaren addinin, saboda an bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin da ya kamata kenan, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko, ko da ba mu ɗabbaƙa duka waɗannan ba, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ko da ba za mu iya a ce dukkanmu mun riƙe karatun Alƙur'ani muna yi, mun riƙe salatin manzo Allah ko da yaushe shi muke yi ba ɓata lokaci, mun riƙe ihsani, mun riƙe kyautatawa, mun riƙe kyakkyawan hali, mun riƙe kyautatawa ga iyalai, mun riƙe tunanin mutuwa, mun riƙe abin da ya shafi yin aure ɗin da sauransu. In ba mu iya riƙe duka waɗannan ba, alal aƙalli ko guda ɗaya daga ciki, Allah maɗaukakin sarki, Allah ina roƙonka albarka manzo Allah, kafin mu rufe wannan karatu, Allah ka sa ya zamo a samu ko da mutum ɗaya cikin musulmai wanda zai yi koyi, zai zamo ya yi riƙo da ko da abu ɗaya ne daga cikin waɗannan ababe bakwai da muka faɗa, ya kuma ɗabbaƙa shi. Kuma Allah idan ya yi, ya Allah ka yi yalwata masa arzikinsa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya bamu waɗannan bayanai, ya bamu wannan fa'ida, ya bamu wannan ganima. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.